Kallo shauraro na basira, kui kallo shauraro na basira, da ku san me addinin ku ya tsara, da ku san me addinin ku ya
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan hukunce-hukuncen mata a cikin azumin watan Ramadan. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun yi bayani akan alamomin da ake gane mace ta balaga, saboda mu gane matar da azumi yake wajaba a kanta da matar da azumi baya wajaba a kanta, inda muka yi bayani cewa alamomin da ake gane mace ta balaga su ne ɗaukar ciki, yin jinin haila, cikar shekara 15, yin mafarki, fitowar gashin mara. Waɗannan su ne alamomi guda biyar. Sannan mun faro bayani akan abin da yake da alaƙa da hankali, tunda mun yi bayani cewa matar da azumi yake wajaba a kanta ita ce mace balagaggiya kuma mai hankali, wacce kuma take fahimtar abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umarni da shi. To amma muna cikin bayani akan abin da yake da alaƙa da hauka da sauransu, sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara lokaci ya halinsa. A matar da take mahaukaciya, azumi bai wajaba a kanta ba. Saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa an ɗauki alƙalami ga mutum uku, daga ciki ya faɗi mahaukaci har sai lokacin da ya samu hankali. Da haka duk matar da take ba ta da hankali, to azumi bai wajaba a kanta ba. Saboda haka rashin hankali shine mutum a ya zama cewa baya fahimtar komai, baya iya gane bambanci tsakanin abin da yake mai kyau da kuma mara kyau. Wannan shi ake kira mutumin da ba shi da hankali. Sai dai wasu lokutan yana iya yiwa ya zama rashin hankalin ya zama hawa-hawa ne, wani za ka iya ganin yana fahimtar wasu abubuwan. Waɗannan su ne a ƙarashen abin da yake da alaƙa da darasi na wanda ya gabata na cewa mace azumi ba zai wajaba a kanta ba sai idan ya zama cewa tana fahimtar abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umarni da shi, sannan kuma ta balaga. Abu na gaba shine azumin mace mai haila. Mana menene hukuncin azumin matar da take yin haila? Farko ya kamata mu san cewa menene haila, me ake nufi da jinin haila, sannan kuma nawa ne adadin kwanakin jinin haila, sannan menene a yanayin da jinin haila yake kasancewa, ma'ana ta yaya jinin haila yake kasancewa ga mace, sannan ta yaya mace za ta iya ganewa ta fita daga jinin haila ta shiga jinin istihaba. Jinin haila wani jini ne wanda yake fitowa daga mahaifa, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara wa duka 'ya'ya mata waɗanda Annabi Adam ya halitta, tun daga halittar Annabi Adam har zuwa a wannan lokaci. Mana duk 'ya'yan Annabi Adam suna yin haila. Saboda haka zancen da wasu suke cewa akwai wacce ba ta haila, ko a ce Fatima ba ta haila, ko wani abu makamancin haka, wannan duk wasu abubuwa ne waɗanda ba su tabbata a nassoshi ba. Abin da ya tabbata a nassoshi shine kowace mace tana yin jinin haila. A jinin haila jini ne wanda yawanci yake zuwa wa mata duk wata, don haka shi yasa yake da alaƙa da darasinmu na hukunce-hukuncen mata a Ramadan, kasancewa jini ne wanda yawanci yake zuwa wa mata duk wata. Jinin haila yana fitowa daga mahaifa, kuma yana bambanta daga mace zuwa mace. Akwai matan da za a ga tun daga shekara 9 ko 8 ko 10 sun fara jinin haila. Wasu kuma za a ga sai sun kai kamar shekaru 15 ko kusa da haka kafin a ce sun fara jinin haila. Saboda haka a jinin haila yana iya zuwa wa mace tsawon kwana 1, yana iya mata kwana 2, yana iya mata kwana 3, amma dai mafiya yawancin mata suna yin kwana 5 ne ko kuma kwana 6.
Jinin haila najasa ne, saboda Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid. Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa suna tambayar ka akan jinin haila, to ka gaya musu cewa jinin haila jini ne na ƙazanta, don haka duk lokacin da ya zo to ku nisanci mata a wannan lokacin da ya zo. Jinin haila, kamar yadda muka yi bayani, wata macen tana yin kwana 5, wata tana yin kwana 6, wata tana yin kwana 3, wata tana yin kwana 7. Abin tambaya a nan shine, shin akwai wani kwanaki na musamman ta yadda idan mace ta wuce waɗannan kwanakin za a ce ta fita daga mai jinin haila ta koma jinin cuta? Malamai sun yi saɓani a kan wannan, inda mazhaban Malikiya suka tafi akan cewa mafiya yawancin kwanakin jinin haila kwana 15 ne. Saboda haka duk lokacin da mace ta wuce kwana 15, to wannan jinin nata ya zama jinin cuta. Saboda hadisin da aka rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayani akan mata, yana cewa tamkuthu ihdahunna shatra umriha la tusalli. Ɗaya daga cikinsu tana zama tsawon rabin rayuwarta ba ta yin sallah. To sai suka kafa hujja da cewa wannan yana nuna cewa mafiya yawancin kwanakin haila shine kwanaki 15. Sai dai wannan hadisin bai sha ba, saboda manyan malamai irin su Nawawi a cikin Almajmu sun da'afa shi, hakanan Ibn Abdulhadi a cikin Tanqihut Tahqiq, kafin shi kuma Ibn al-Jauzi a cikin Tahqiq, dukkansu sun da'afa wannan hadisin. Hakanan Ibn al-Jauzi again ya da'afa shi a cikin Al-Ilalul Mutanahiya. Saboda haka hadisi ne wanda yake bai tabbata ba. A Hanafiya sun tafi akan cewa mafiya yawancin kwanakin haila shine kwana 10. Sai dai shi ma hadisin bai inganta ba, saboda shi ma an da'afa shi. Saboda haka sai ya zama cewa a zance mafi inganci shine jinin haila ba shi da wasu kwanaki na musamman waɗanda za a ce idan ya wuce waɗannan kwanakin ya zama jinin cuta. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki da ya tashi a cikin Alƙur'ani ya rataye hukunce-hukuncen jinin haila ne kawai da samuwarsa, kamar yadda yake cewa wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid. Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa suna tambayar ka akan jinin haila, ka ce musu shi jinin haila jinin cuta ne, da haka duk lokacin da mata suke yin jinin haila to ku nisance su a cikin wannan a lokacin. Kaga Allah Subhanahu wa ta'ala bai ware masa kwanaki na musamman ba, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma bai ware masa kwanaki na musamman ba, domin Nana Aisha lokacin da ta jinin haila, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya da ita if'ali kullama yaf'alu al-hajj ghaira Allah ta tsufi bil baiti hatta tathuri. Ki aikata duk abin da mai hajji yake aikatawa, amma kada ki yi ɗawafi har sai kin samu tsarki. Don haka jinin haila ba shi da wasu kwanaki na musamman. Jinin haila yana a kasancewa ne gwargwadon mace, gwargwadon kuma yadda Allah ya kaddara mata. Sai dai cewa jinin haila ba shi da kwanaki na musamman, shin wannan yana nuna cewa duk lokacin da mace ta ga jini kawai shi kenan ya zama jinin haila? A'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani cewa mace za ta iya gane ta fita daga jinin haila zuwa jinin cuta ta hanyoyi guda uku. Hanyar farko shine ya zama mace tana da al'ada ta musamman. Idan mace ya zama tana da al'ada ta musamman wacce kwata-kwata ba ta canzawa, to duk lokacin da ta ga jininta ya haura wannan, to wannan ya zama jinin a istihada, wato jinin cuta, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ɗaya daga cikin mata masu yin jinin cuta, ki zauna gwargwadon yadda hailarki take zaunar da ki, ragowa kuma abin da ya ƙare ya zama jinin cuta, sai ki ci gaba da yin sallah. Wannan shine a hali na farko. Saboda haka hanya ta farko da mace za ta iya gane cewa ta fita daga jinin haila ta koma jinin cuta shine ya zama tana da al'ada ta musamman wacce ba ta canzawa. Da haka duk lokacin da ta ga wani abu ya ƙaru akan haka, to wannan ya zama jinin cuta. Hali na biyu shine ya zama mace ba ta da al'ada ta musamman, amma kuma tana iya bambancewa tsakanin jinin haila da kuma jinin cuta, ko kuma tana iya gane jinin haila, ta san kalarsa ko kuma ta san warinsa ko wani abu makamancin haka. To ita ma wannan idan ta ga jinin ya canza, to.
Sai ta gane cewa ta fita daga jinin haila ta koma jinin cuta, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ɗaya daga cikin mata masu larura a zamaninsa, yake cewa: "Inna damal haidi damun aswadun yu'raf." Jinin haila jini ne baƙi wanda ake gane shi. Malamai kuma suka yi ƙarin bayani cewa yana da wari da sauransu. Da haka duk lokacin da mace ta ga jininta ya canza daga jinin da ta sani, mana ya canza daga kalar da ta sani, to wannan jinin ya zama jinin cuta, sai ta ci gaba da sallah kuma ta yi azumi. Wannan ita ce hanya ta biyu. Hanya ta uku da mace za ta gane cewa ta fita daga jinin haila ta shiga jinin cuta shine idan ya zama cewa ba ta da al'ada ta musamman, ba ta gane bambanci tsakanin jinin haila da jinin cuta, to a nan gurin ko ita kuma sai ta yi amfani da al'adar mafiya yawancin mata, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗaya daga cikinsu, ki haila kwana 6 ko kuma kwana 7, saboda yawancin mata suna yin haila ne kwana 6 ko kuma su yi kwana 7. Da haka duk lokacin da mace ya zama cewa ba ta da al'ada ta musamman, ba ta iya bambance tsakanin jinin cuta da kuma jinin haila, kuma jininta ya zarta misali, to a nan gurin abin da ya kamata ta yi kawai shine sai ta yi amfani da al'adar mafiya yawancin mata. Al'adar mafiya yawancin mata shine yin jinin haila kwana 6 ko kuma kwana 7. Abin da ya ƙaru akan haka kuma ya zama jinin cuta, saboda haka sai ta ci gaba da yin sallarta da kuma azuminta da sauransu. Wannan shine halayen da mace za ta iya gane ta samu a jinin cuta, jininta ya fita daga jinin haila wanda mata suka saba yi duk wata. Abin da ya kamata mu sani wanda yake da mahimmanci shine wani lokacin jinin haila akan ɗan iya samun kwan gaba kwan baya. Wani lokacin mace tana yin al'ada a farkon wata, sai kaga ya zo mata a tsakiyar wata. Shi yasa kamar yadda bayani zai zo nan gaba shine idan da a ce mace za ta san cewa tana yin haila duk ranar 15 ga wata, to wannan ba zai sa ranar 15 ga wata idan ta zo ta ƙi ɗauka azumi ba. A'a, za ta ɗau azumi. Idan hailar ta zo mata shikenan, in ba ta zo mata ba ta ci gaba da azumi. Don haka wannan shine bayani akan abin da yake da alaƙa da asalin jinin haila da kuma yanayinsa a takaici. Tambaya a nan shine, menene hukuncin mace mai haila ta yi azumi? Shin ya halatta mace mai haila ta yi azumi ko kuma bai halatta a gare ta ta yi azumi ba? Mana mace idan tana haila, shin ya halatta a gare ta ta ɗau azumi ko kuma bai halatta a gare ta ta ɗau azumi ba? An karɓo daga Mu'adha bintu Abdullah Al'adawiya take cewa, na tambayi na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, akan cewa menene dalilin da ya sa mai haila take rama sallah amma kuma ba ta rama azumi? Menene dalilin da ya sa mai haila, na tambayi na Aisha akan cewa menene dalilin da ya sa mai haila take rama azumi amma ba ta rama sallah? Sai na Aisha take ce mata, hakan ya kasance yana faruwa a gare mu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a umarce mu da rama azumi, ba za a umarce mu da rama sallah ba, kamar yadda Bukhari da Muslim suka rawaito. Wannan hadisin ya ƙunshi fa'idoji da yawa, wanda da yawa mas'alolin da suke da alaƙa da hukunce-hukuncen mace mai haila da azumi suna rataya ne da wannan hadisin. Sai dai akwai alamar cewa lokaci ya yi halinsa, don haka dole za mu dakata a nan, amma insha Allahu ta'ala a darasi na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kafin wannan lokacin nake cewa dukkan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Da fatan za a kasance da mu a darussa na gaba. Kafin wannan lokacin nake cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mata a watan azumi mata, mata a watan azumi mata. Kui kallo shauraro na basira, kui kallo shauraro na basira. Da musamme addinin ku ya tsara, da ku San me addinin ku ya tsara.